Da zuwa tashar AMD. Babu shakka dama masu iya magana sukan cewa komai nisan dare to fa babu shakka gari zai waye, kamar yadda yanzu haka ya waye akan jarumar masana'antar Kannywood, wato Momee Gombe, yayin da ake raɗe raɗin akan ta na cewa lalle babu shakka Momee Gombe tana da ya, yayin da ake zargi akan ta, yayin da zargin yanzu kuma gaskiya ta bayyana a dangane da irin lamarin da ake zargin nata a kai. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan da kuma jin me yake faruwa da jin irin yanayin yadda aka fito ake kare jarumar Momee Gombe, kuma har aka gano gaskiya yanzu haka a dangane da al'amarin haihuwar tata. Sai ku fara biyo mu da subscribers gami da ƙararrawar sanarwa, wannan kan kara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku. Kowa ya san irin ƙalubalen da ya taso jarumar masana'antar Kannywood, wato Momee Gombe, a wannan 'yan lokuta, yayin da ita kanta bata san ƙurar daga inda ta taso ba, yayin da yanzu haka aka samu masu karkaɗe mata ƙurar tun kafin ta kai ga kaiwa jikin nata. Duba da cewa kowa ya taso yana maganganu ne a dangane da jarumar ta masana'antar Kannywood, wato Momee Gombe, a dangane da yadda aka bayyana wata yarinya da kirarin cewa ita 'yarta ce. Yayin da kuma jaruma Momee Gombe tun farkon shigowar ta cikin masana'antar ta industry, wato ta Kannywood, bata taɓa bayyana cewa ita ta haihu ba, yayin da ta bayyana wa duniya cewa babu shakka ta yi aure, yayin da ta auri wani tsohon mawaƙi wanda kuma har yanzu ana damawa da shi a cikin masana'antar ta Kannywood. Yayin da wannan lamari yake fasuwa kuma yake bayyana, sai kuma yanzu haka aka fasa shi din, ake nunawa duniya cewa lalle babu shakka Momee Gombe tana da yayin da ake tattaunawa da yarinyar ake tambayar ta akan cewa wai ke shin Momee Gombe ba ita ce mahaifiyarki ba? Take ƙara ba da kwamfamin cewa ita Momee Gombe ce mahaifiyarta, har take ba da misalin irin abubuwan da jarumar Momee Gombe take yi. Ta ba da misalin tana fitowa a cikin bidiyo na waƙa, tana kuma fitowa a cikin fina-finai yanzu haka, yayin da ita kanta jarumar yanzu haka zakaranta yake carawa a cikin masana'antar ta Kannywood. Duba da wannan yanayi ne wasu suke ganin cewa kamar shari za a yi wa jarumar ko kuma wani abu ne ake so a yi mata a dangane da ganin cewa yanzu haka zakaranta yana carawa cikin masana'antar Kannywood din kuma karanta ya kai tseko ne ko kuwa menene dalili. Yayin da ita kanta jarumar ta fito ita ma take magana akan cewa ita dai bata san daga inda wannan gobara ta taso ba. To amma dai Allah ya mata maganin wannan bala'i da ake so a jawo mata kuma a dora mata na cewa ta zama makareciya a idan masoyanta na yau da kullum. To amma sai dai ana cikin wannan lamari ne sai kuma wata gaskiya ta bayyana. Babu shakka wannan gaskiya da ta bayyana a dangane da jarumin masana'antar Kannywood din, wato Momee Gombe, ta yi matuƙar girgiza mutane, yayin da mutane dama tun fasuwar wannan magana waɗansu suka fito suka yi ca a kanta. Waɗanda dama ba santa suke sosai ba a cikin masana'antar ta Kannywood din, yanzu haka sai kuma suka fito suka yi nadama akan abubuwan da suka aikata na ganin cewa lalle babu shakka Momee Gombe ta dawo makareciya ne. Tunda dai dama sun fito suna zaginta da bayyanuwar wannan lamari, yayin da suke cewa ta fito ta bayyana wa masana'antar Kannywood cewa ita lalle babu shakka ba ta da ya kuma bata taɓa haihuwa ba. Ita dai ta san ta yi aure. To dama kuma tun farkon shigowar ta masana'antar da aka fara firar da ita ta farko ta bayyana hakan. To sai yanzu kuma da aka fito aka bayyana wannan sharri da kuma kage da ake so a yi mata, sai kuma Allah ya subhanahu wata'ala ya kawo dama kuma ya kawo hanyar warwarewa. Duba da cewa mijinta tsohon mijinta ne, kuma lalle babu shakka za a iya cewa kamar idan ta fito daga hannun yanzu ta samu ɗaukaka, shi ma zai iya nuna baƙin ciki a kanta. To ko ɗaya abun ba haka yake ba. Yayin da wani abokinsa ya tattaki ya je har wajen tsohon mijin nata domin tunaso da bayyano da abin da yake faruwa a dangane da wannan lamari da gaskiya al'amarin, yayin da gaskiya kuma ta bayyana a dangane da jarumar masana'antar Kannywood din, wato Momee Gombe. Yanzu haka yanda gaskiya ta yi halinta, yayin da shi tsohon mijin nata yake bayyana wa duniya cewa wannan yarinya ba ta Momee Gombe ba ce. Shi dai gaskiya abin da zai iya fitowa ya faɗa, ba su sami ya ko ɗaya da Momee Gombe ba, kuma har ta samu ta fita daga hannunsa. Kuma ko yanzu fatan alkhairi ne tsakaninsa da jarumar ta masana'antar Kannywood din kuma tsohuwar mata a gare shi, wato jarumar Momee Gombe. Gama wannan bayani nahi ke da wuya kenan da kuma ɗora wannan lamari ke da wuya kenan a cikin manhaja ta TikTok da kuma sauran manhajoji na kafafen sada zumunta. Sai mutane suka hauca suna ganin cewa lalle babu shakka Momee Gombe tana da gaskiya a dangane da fitowa da ta ta kare kanta da kuma irin maganar da ta yi tun farko. Lalle babu shakka abin da aka yi jarumar Momee Gombe bai daidai ba, suna fatan Allah ya bata haƙuri ga waɗanda suka ɓata mata. To wannan kenan, sai ku ci gaba da kasancewa a cikin wannan tasha ta mai inganci, wato MDTV Hausa. Dama ana cewa falekul kairan aure ya samu ka faɗi alkhairi ko kuma kai shiru. Lalle babu shakka ita dai Momee Gombe ta ga ribar haƙurin da ta yi da kuma irin maganganun da ake yi akan ta bata damu ba. To sai ku ci gaba da yi mana comment da liking a dangane da wannan lamari da ya faru. Mu ji menene ra'ayinku a dangane da wannan cin zarafi da aka so a yi na wannan jaruma ta masana'antar Kano.